A Najeriya, siyasar Ubangida na tasiri matuƙa ga sha'anin zaɓe, musamman ma a yayin fidda gwani. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero Kano, na cewa.
In za ka iya tunawa, tun jamhuriya ta farko a Najeriya zuwa jamhuriya ta biyu, idan aka ce Malam Aminu Kano ya yi magana, duk ɗan NEPU zai bi. Idan aka ce Sardaunan Sokoto ya yi magana, duk ɗan NPC zai bi. To waɗannan iyayen gida ne na siyasa, amma sun tafi da ita bisa aƙida da kamar wato jagorori ne, jagoranci ne. Amma yanzu iyayen gidan siyasa abin da aka san su da shi shine karɓar kuɗin hannun mutum su ba shi abin da bai cancanta ba, su tsaye da wanda bai cancanta ba takara, su cire wanda ya cancanta, su dagula al'amura, su janwo siyasa ta zama mai tsada, saboda gwargwadon kuɗinka gwargwadon shagalinka.
To amma a cewar Sanata Mas'udu El Jibril Doguwa, tsohon wakilin mazaɓar Kano ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, gwamnonin ƙasar su ne tushen matsalar siyasar Ubangida a ƙasar.
Wai shin kai yanzu a Najeriya idan aka yi magana Ubangida, akwai wadda yake da ubangida ba gwamna yanzu ko kuma gwamnan da ko kuma gwamnan da ya fara yi ba? Ai magana kake gwamnonin Najeriya, duk matsalar da muka samu muka shiga a cikin dimokuraɗiyyar mu ta Najeriya su ne. Su ne suka hana majalisu tafiyar da al'amuransu yadda ya dace, su suka hana tafiyar da shugabannin ƙananan hukumomi tafiyar da al'amuransu yadda ya dace, su ne suka kawar da aƙidar a aikowa da ƙananan hukumomi kuɗin su aikinsu.
Shugaban ƙasa fa.
Shugaban ƙasa shi ma ba gwamnonin suke juya shi ba, saboda haka gwamnoni su ne tushen siyasa ta iyayen gida.
Wataƙila hakan ce ta sanya masana kimiyyar siyasa ke cewa akwai alaƙa ta ƙud da ƙud tsakanin siyasar Ubangida da siyasar kuɗi, wadda kan rikide ta haifar da yanayi na amfani da kayayyakin masarufi domin jan hankalin masu zaɓe. Sai dai ana ci gaba da muhawara a tsakanin manazarta cewa ta yiwu sauya fasalin wasu daga cikin takardun kuɗin Najeriya ka iya tasiri ta wannan fuska, amma Dr. Dukawa na cewa.
Labaran da muke samu shine an sun riga sun tanadi wasu kayayyaki kamar atamfofi, kamar wasu kayan abinci da makamantansu, wanda watakila za a yi amfani da su a madadin kuɗi. Amma dai tunda babu kuɗin, ruwan kuɗin, to za a samu sauƙi a kan zaɓen da ya gabata a baya. Ko kuma dabarar da ake yanzu dab da zaɓen a ce za a yi empowerment, shi ma wannan kaga za ka iya fahimtarsa a matsayin nau'i na cewar dabarun sayan ƙuri'a ne.
Masana ilimin kimiyyar siyasa dai sun ce sayan ƙuri'a a ƙarƙashin tsarin siyasar Ubangida yana nufin tafka maguɗin zaɓe. Shin ko gwamnoni kan taka rawa a wannan?
Wai ba cinya ba kafa baya. Su waye suke da kuɗin? Su waye suke da hanyar kuɗin? Gwamnonin nan, kamar dai yadda nake faɗi, su ne suke da madafu na iko, su ne suke da madafu akan asusun da ya mallaki harkokin jama'a. Saboda haka tafiyar da siyasa ta kuɗi ba za ma ka iya kaucewa da cewa gwamnonin nan su ne suka assasa ta ba.
Dai hukumar zaɓen Najeriya INEC ta ce ƙirƙiro da na'urar BVAS na daga cikin matakan da ta ɗauka domin kawar da magudin zaɓe a ƙasar.
Siyasa abu ne na jin ra'ayin jama'a, kuma siyasa abu ne wanda za a bar wa jama'a zaɓi, saboda ka jama'a suke zaɓen shugabanni ta hanyar jam'iyyun siyasa. Siyasa ka faɗi ra'ayinka ne, wani ya faɗi nasa, amma alƙalan da su yi hukunci a ƙarshe shine jami'an ƙasa ranar zaɓe.
Farfesa Mahmud Yakubu kenan, shugaban hukumar zaɓen Najeriya INEC. Baya ga haka, su ma 'yan ƙasar na bayyana abubuwan da suke fatan za su daƙile yunƙurin magudin zaɓe a bana.
Sunana Tasiya Ahmad Ali. Wannan canjin kuɗi da aka yi da kaɗa ƙuri'a, in an zo za a baka kuɗi a can dama a yi maguɗin zaɓe, in Allah da muna sa ran wannan karan ya zo ƙarshe.
Sunana Suraj Yunus Aliyu. Insha Allah ne ranar zaɓe, yanda nake da ra'ayina, in na je filin zaɓe babu wanda zai isa canza ra'ayina. Zan je in zaɓi abin da nake so, kuma idan na zaɓa zan yi addu'a Allah sa abin da na zaɓa ya zama min alkhairi.
Sunana Safwan Alhassan Ambare. A to ni a yadda zan yi domin daƙile maƙunin zaɓe a ɓangare na, ni a karan kaina zan yi zaɓe ba tare da an bani kuɗi na karɓa, kuma ko da an bani na karɓa, zan zaɓi ra'ayina.
Sunana Mamratu Ibrahim Abubakar. Idan na je yin zaɓe, ina yin abin da ya kawo ni.
Sunana Abdulhakim. To ni a fahimta ta, talauci ma yana kawo, amma kuma masu ba da kuɗin a siya ɗin ma su ma in dai shari'a bai kamata ma su ma su ba da kuɗin ba.
Sakamakon wannan zaɓen dai shine zai tabbatar da sauyin da 'yan Najeriya ke fatan gani a tsarin zaɓen ƙasar da kuma tasirin matakan da hukumar INEC ta bullo.